Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan shi ake cewa almond oil, sweet almond oil, wato zait laus. Ana nan ana sai da shi a Islamic Center, kuma na ga an yi sa'a wannan zait laus ɗin ba a samun wanda ba original ba. Gaskiya ni dai ban taɓa ganin wanda ba original ba. Ana nan ana sai da shi a gurare daban-daban. To in Allah yadda za mu yi magana, mun yi magana akan yadda yake gyara fata. To in Allah yadda wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda yake maganin stretch marks, wato nankarwa. In mace ta haihu, yawanci nankarwa tana fitowa mutane a ƙirji, tumbi, da hips ɗin mutum ko mace, da dai wasu gurare a jikinta inda gurin zai iya buɗewa ko kuma zai iya girma haka tana fitowa. To in Allah yadda za a iya amfani da wannan sweet almond oil ɗin, wato zait laus, domin a magance wannan matsala ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha tamu, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu matsalar nankarwa, stretch mark, za su yi amfani da wannan sweet almond ɗin. Inda za su yi amfani da shi, idan kina ma fama da matsalar nankarwa ko stretch mark, za ki yi amfani da wannan sweet almond ɗin. Za ki na shafa shi a gurin da nankarwan take, stretch mark ɗin take yake. Za ki na shafawa, kina shafawa sau biyu a rana, amma kuma ba wai shafa lokaci guda ba. Idan misali a nan ne, za ki shafa, ki shafa, ki shafa sosai, ki tabbatar ya ratsa fatan ki, ki shafa, ki shafa gurin sosai, ki shafa, sai ki bar shi, ba za ki wanke ba. Da daddare ma, misali inda safe ne, da daddare ma in za ki kwanta, ki shafa, ki shafa. In Allah ya yarda kwana 3 za ki ga ta fara ɓacewa har ta daina. Wata tana ƙaiƙayi, wata ba ta ƙaiƙayi. To ko da tana ƙaiƙayi, in Allah ya yarda in kika fara shafa wannan sweet almond ɗin, za ki ga kina samun sauƙi, kina samun waraka cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu. Kada ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Kada ku manta da subscribe da comment da share. Mun gode.